Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato al'umma, mu tashi tsaye da addu'a. Mu tashi tsaye da addu'a, kuma duk irin abin da za mu iya don ganin mun ceci kanmu, mun ceci kanmu da yankinmu da iyalanmu. Ya kamata duk wata gudunmawa da mutum ya kamata yake gani zai iya bayarwa, ya fito ya bayar akan abubuwan nan da suke faruwa a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Shugabannin Najeriya ba za su iya yin komai ba, ba za su iya ba ku kariya ba. Hasali ma mu zargin da muke yi ma, da hannunsu ake kashe al'ummar ƙasa. Wannan ita ce gaskiyar magana. Yaya za a ce an kai matakin da janar na soja, janar na soja, 'yan bandit su kama janar na soja ya kwashe kwana da kwanaki a cikin daji da shi da matarsa, amma wai an rasa yacce za a kuɓutar da wannan janar ɗin? Kusan kullum akai-akai wa'annan 'yan kidnapping ɗin, yara ne ƙanana fa, suna fitowa fa za su yi bidiyo su watsa, su nuna cewa gashi gashi, su sa shi ya yi magana, matarsa ta yi magana, su sa su dinga maganar cewa ga abin da za a ba su, ga kuɗin fansan da za a ba su, wanda sai an ba su za su saki wannan. Amma duk irin kwana da kwanakin da bawan Allah nan ya shafe a cikin, da shi da matarsa suka shafe a cikin daji, amma har izuwa yanzu har ta kai ga wannan bawan Allah ya zo ma, 'yan bandits ɗin nan daga ƙarshe sun kashe shi. Wai an ce a ce gwamnatin Najeriya ta rasa yacce za ta yi ta kuɓutar da wannan bawan Allah. To in dai har babban janar na soja haka za ta kasance a tare da shi, to da Allah talakawa yaya za su yi kenan? Ku kuna gani gwamnati za ta ce akwai gwamnati za ta iya kawo ƙarshen, za ta iya kawo ƙarshen wannan 'yan ta'addan? Gwamnatin Najeriya ba ta da wani amfani a wajen talakawan Najeriya wallahi. Jama'a 'yan arewa, ku tashi ku kare kanku, ku san yacce za ku kare kanku, ba arewa kaɗai ba, har Najeriya. Wallahi gwamnatin nan ba abin da za ta yi muku, sai dai ma ta ƙara cilla ku cikin masifa. Wannan shine gaskiyar lamari. Mutum kada ya dinga gani abu yana faruwa akan wasu, shi abin bai zo kansa ba, ya ja baki ya shiru, ya ja gefe ya shiru, ya ci gaba mana mu'amalarsa, ya zama na wannan abin bai dame shi ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, da haka da haka abin nan ba wanda ba zai iya taɓawa ba. Gwamnatin Najeriya kanta ta sani, daga ita sai 'ya'yanta, ba abin da za ta yi muku wallahi. Ba mutanen a talakan Najeriya ne a gaban ku ba. Yanzu haka Janaral Rabe an kashe shi, bandit sun kashe shi, ya gama bauta wa ƙasa, ya gama yi wa ƙasa hidima, ya yi ritaya, da shi da matarsa an riƙe shi, amma gwamnati ta kasa yi masa komai. An kashe shi a jihar Katsina, gwamnatin jihar Katsina ma ta kasa komai. Ƙarshe bawan Allah nan, wa'annan matsiyatan tsinannun mutanen nan sun kashe shi. Allah ya mana magani. Bari in taƙaita magana in haɗa ku da Ali Suwaka, jama'a, ɗan gwagwarmaya, a ji abubuwan da ya zo da shi game da wannan abin da ya faru.
Duk duniya ba abun bakin ciki da abun takaici a ce mace tana kallo mijinta ya mutu a dokan jeji a wulaƙance, wanda bata taɓa tunanin wannan abin zai faru da ita ba. Mace ce masu ‘ya'ya da iyali da yara, masu izza da gida da kuɗi. Yau a wayi gari a ce mijinki an kama shi, an ɗaure shi a sarƙa a cikin dokar jeji, sauro ya ciza, kunama ta ciza, duk wani abu na ƙwarin jeji ya ciza, amma duk da haka ba a zo an cece shi ba. A gabanki ya faɗi ya mutu, ya mutu a gabanki, kuma a ɗauke shi a zo a jefar da shi, daga baya a zo a yi jana'izarsa. Me ya amfanin gwamnatin Najeriya? Me ya amfanin? Wallahi ba za mu taɓa zargan kowa ba, illa iyaka mu zargi gwamna Dikko Raɗa, gwamnan Katsina. Gwamnar Dikko Raɗa yana ɗaya daga cikin da wanda ya sa dalilin wannan bawan Allah ya bar duniya. Kuma sannan abu na biyu shine, ina so me amfanin abokantar sojojin? Me amfanin Sama da share shekara 35 da bawan Allah nan yayi yana mulki, yana aikin soja, yau ya shiga cikin jarabta, a ce ba za a ba shi support. Idan ba ku ba da support wajen kwato shi da ma'aikata ba, ku ba da dama a je a karɓo shi da kuɗin da ya nema da kansa mana. Idan gwamnatin ba za ta iya zuwa ta kwato shi da ƙarfin soja ba, tunda soja ne, sun zama 'yan daudu, sojojin sun zama wulakantattu, sun zama tsinannu. Yau masifar ba akan talaka ba, akan nasu ma ba za su iya tsiratar da shi ba. To ku ba da dama a cikin dukiyar da ya mallaka a je a karɓo shi mana. Amma kuka ja baki kuka yi shiru, ku ba ku je kun karɓo shi ba, gwamnatin Katsina bata je ta karɓo shi ba, ba ku ba da dama kuɗin da ya mallaka ya nema. Na rantse da girman Allah, a lokacin da bawan Allah nan yake da rai, na rantse da girman Allah ya yadda ya ba da dukiyarsa ga baki ɗaya wanda ya mallaka wajen cetar da ransa da na matarsa. Amma kuka ƙi, kuka ƙi. Yanzu gashi nan a banza ya je ya mutu, kuma kun zo kun dame mu da surutun banza da surutun yofi. Yan ta'adda kawai. Gwamnan Katsina shine dan ta'adda. Sannan kuma ba mu ga amfanin yan daudin sojojin Najeriya ba. Ina abokantar sojan take? Ina aikin da yayi? Ina manya-manyan abokanansa? Ina yaransa? Ina matansa? Kun cuce sa, kun ci amanarsa. Ba abin da za ku gaya Allah. Ku da kanku ko kashe kanku, ko kashe shi. Ku da kanku kun san yadda Najeriya nan take, kun sani, kun san yadda ta'addancin nan yake, kun sani me suke buƙata. Kuɗi ne. Bawan Allah nan yana da kuɗi, ku ba da kuɗin. Tunda ku Allah ya sa ba ku da zuciya, ba za ku iya zuwa, kun zama ƴan daudu mata, ba za ku iya zuwa karɓo shi ba, sai ku yi amfani da dukiyar da Allah ya basa. Amma cikin ikon Allah, abin takaici, abin bakin cikin ma, a gaban matarsa, abin da ya riga ya shiga cikin record ɗinta, har ta mutu ba za ta iya manta ba. Wallahi matar nan ba za ta yi dogon rai ba. Wallahi wannan abin shi zai tafi da ita. In ku ba ku san meye mutuwa ba, ba ku san me ake ji wajen irin wannan masifar ba, wallahi alazim ku je ku samu wanda suka gani da idan su. Shi yasa shi matsalar dan arewa, masifa in dai bata zo kansa ba kawai ƙarya ce, ƙarya ce. Amma idan ta zo kansa, yanzu kaga ƴan uwansa da ƴaƴansa yanzu za su dinga jin abin da wasu suke ji. To abin da muka nema muka rasa kenan. Masifa in bata zo gunka ba, ƙarya ne, tatsuniya ce kawai. Wallahi a yanzu gwamnan Katsina na ɗaya daga cikin wanda ya sanadiyar mutuwar wannan bawan Allah. Abu na biyu kuma, sai yan daudin sojojin Najeriya, ba ku da amfani. Ina abokanansa? Me amfanin ku? Yau in ma gwamnatin bata ba da dama ba, ku a tsakaninku wanda ya yi aiki yana da abokanai sama da shekara da shekaru, manya-manya ne, ba za ku ba da dama wajen kwatarsa ba? Idan kuna tunanin cewa ba za ku iya karɓo shi ba, to ku ba da dama mana a kuɗin da ya mallaka ya karɓo kansa, idan gwamnatin ba za ta yi ba. Amma ina ji gwamnan Katsina ya ce fa shi ba zai ba da dama ko ya ba da kuɗi a ba a kai wa ɗan ta'adda ba, amma idan an kashe ɗan ta'adda zai kula da iyayen, zai kula da iyayen waɗanda aka kashe wa ɗan ta'adda. To gwamna duk ɗaya, yanzu an kashe soja, an kashe janar, sai ka je kuma ka kula da iyayen. Abun kunya kawai. Allah ya isa mu wallahi. Ubangiji Allah ya sa ya zo kanku da ƴan uwanku da matanku da danginku wanda kuka fi so, kuka ji, kuka fi ji a ranku. Ubangiji Allah ya sa wannan ta'addancin ya zo kansa, tunda ya zo kanku, tunda mun tabbatar ba so kuke ya ƙare ba, ba so kuke zo a zo ƙarshe ba. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, Allah sa yanda wannan abin ya faru da wannan bawan Allah, duk wanda suka san suna da hannu, suna da sa hannu da yanda za su yi wannan abin ya ƙare, ko kuma suna da hannu akan yan ta'addan nan, Ubangiji Allah ya jarabce su kafin su bar mulki ko kuma kafin su bar duniya, ya jarabce su su ma su ya aikin nafin ɗinsu ko danginsu ko uwarsu ko ubansu ko danginsu, wanda dai za su ji a ransu tabbatar da cewa da gaske ana jin ɗacin abin da ake ji. Allah ya san mu.
To alhamdulillah al'umma, an saurari tsokacin Ali Suwaga akan wannan babban janar na soja da 'yan bandit suka kashe. Jama'a, ina ƙara nanatawa al'umma, duk wanda yake da wata gudunmawa da zai bayar ta kawo wannan ƙarshen wannan abin a arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya, mu tashi tsaye mu san yacce za mu yi mu kare kanmu. Gwamnati ba abin da za ta yi ma, wallahi kuna gani wannan Janaral Raben babban mutum ne a Najeriya gaba ɗaya. Babba ne a gwamnatin Najeriya gaba ɗaya, ya kai matakin janar. Janar na soja ya shafe fiye da sati a hannun mutanen nan masu garkuwa da mutane. Kullum ana yi masa bidiyo kamar yacce muka faɗa a farko, suna fitowa su yi bidiyo su yaɗa, su sa shi magana, ba tasa ta magana. Amma wai duk da haka wai an rasa ta yacce za a kuɓutar da wannan bawan Allah. Gwamnati ta rasa ta yacce za a ta fitar da wannan bawan Allah. To ina ga talaka?
Kaga kwa talaka aiko in ya shiga hannu, dama kawai ka saddakar da in ba Allah ya yi, in ba Allah ya taimake ka ya kawo suna kuɓucewar ka ba, wallahi in akan gwamnatin Najeriya ce sunan ka matacce. Ba abin da za a yi ma, wallahi na gwamnatin Najeriya nan ba abin da za ta yi ma. A haka kuma wannan gwamnatin take fitowa take faɗi, take nuna cewa a ƙara zaɓar ta. Ku yanzu jama'a za ku zaɓi gwamnatin nan ana wannan tafiyar? Billahi allazi la ilaha illa, in ka san abin da kake, ko a gidanku ake yin wannan gwamnati, ake wannan mulkin, idan gaskiya za ka ba za ka yi abin da ya dace na gaskiya, wallahi ba za ka ƙara zaɓen ta ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Gwamnati ba abin da za ta yi muku, kanta ta sani. Yanzu wannan idan da a ce gwamnatin ka zaga, ka ci mutunci, ko ka fito ka gaya wa shugaban ƙasa magana ɓaro-ɓaro, magana ta je bakin su, ko ka gaya wa gwamnatin Katsina magana ka ci zarafinta ɓaro-ɓaro, duk inda aka ke sai an nemo ka an kama ka. Amma yanzu ga 'yan bandits ɗin nan sun ci gaba da cin karensu ba babbaka, ƙananan yara a daji, zahiri ana kallon su, wai a ce an rasa yacce za a yi da mutanen nan. Jama'a, Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki ba don halinmu ba. Allah Ubangiji ka canja mana wannan gwamnatin, ka ba mu gwamnatin da za ta fito, za ta zama silar kawo gyara na taɓarɓarewar tsaro da taɓarɓarewar abubuwa da taɓarɓarewar tsadar rayuwa a Najeriya. Allah ka canja mana, Allah ka canja mana. Allah ba don halin mu ba. Allah mu mun san mu ma muna maka laifi a cikin dare da rana. Allah ba don halin mu ba, Allah ka yafe mu, ka yafe mana kurakuran mu. Allah ka hane mu saɓanka, ka ɗora mu a hanya madaidaiciya. Allah dan albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani. Allah ka kawo mana zaman lafiya da Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a arewacin Najeriya da Najeriya ka gaba ɗaya. Ka kawo mana gwamnatin da za ta zama ita ce silar kawo ƙarshen mawuyacin hali da ake ciki a Najeriya. Amin. Assalamu alaikum.